Jama'a, assalamu alaikum. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Rundunar sojan saman Najeriya ta hallaka wani gawurtaccen ɗan fashin daji da ke addabar jama'a. An cafke waɗanda ke da hannu a safarar yara a jihar Taraba. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za mu ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya fara ziyarar aiki a wasu ƙasashen Afirka. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya yi fatali da yarjejeniyar da Habasha ta kulla da yankin Somalia da ke ɓallewa. Idan muka leƙa ɓangaren wasanni kuwa, za mu ji cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun gabatar da addu'o'i a coci na Nairobi. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, wadda ni Abdulfatah Hassan zan karanto. Ga cikakkun labaran bi da bi. Rundunar sojin saman ƙasar nan dai ta yi ƙarin haske kan yadda ta ce dakarunta sun kashe wani kasungumin ɗan bindiga mai suna Janari da mabiyansa da dama a wani samame da suka kai ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro ta Operation Whirl. Rundunar ta bayyana cewa ta yi nasarar kawar da ɗan bindigan ne yayin da yake tattara mukarrabansa da niyyar kai hari a maɓoyarsu da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a arewacin ƙasar nan. Kakakin rundunar Air Vice Marshal Edward Gope ya shaidawa manema labarai cewa rundunar ta sami nasarar ne bayan ta ɗauki lokaci tana wato dakon gungun 'yan bindigan kafin suka yi dace suka yi arangama da su a yankin Gadar Katako da ke ƙaramar hukumar ta Igabi. Ya ce lamarin ya auku ne a ranar 18 ga watan Janairu, amma su bayan 'yan kwanaki wato suka sami tabbacin cewa an kashe wannan ɗan bindiga da mabiyan nasa. Ya ƙara da cewa shi wannan mutumin Janare sun sami labarin cewa yana da hannu cikin harin da aka kai wa jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, kuma suna da tabbacin cewa yana da hannu a cikin hare-haren da ake kaiwa a hanyar Abuja zuwa Kaduna, in ji shi. Air Vice Marshal ya kara da cewa dangane da irin miyagun ayyukan da 'yan bindiga irin su Janari ke aikatawa, akwai buƙatar a ɗauki tsatsauran matakai a kansu a duk lokacin da ta mata samu. Ya yi bayanin cewa muddin ba a magance matsalolin da al'umma ke fama da su ba, kamar su rashin ilimi da rashin aikin yi da kuma samar da ababen more rayuwa, to ba za a ci gaba da fuskantar matsalar rashin tsaro ba, saboda ko sojoji sun kashe waɗansu, za a ci gaba da samun waɗanda za su mai gurbinsu. Sanatar birnin tarayya Abuja Ireti Kingibe ta zargi ministan birnin Nyesom Wike da kin sauraronta domin tattaunawa kan matsalar tsaro da ke ci wa 'yan birnin tuwo a ƙwarya. Ireti Kingibe ta yi kirarin rubutawa Wike wasiƙu da saƙonnin waya inda take neman da su tattauna kan hanyar da za a tunkari matsalar domin shawo kanta, amma kuma ya yi biris da ita. A bayanan da 'yan bindiga a baya bayanan da 'yan bindiga sun addabi sassan birnin tarayya Abuja, inda suke garkuwa da mazauna domin karɓan kuɗin fansa, inda wasu lokuta suke wa waɗanda suka sace kisan gilla.
Manema labarai daidai sun rawaito yadda wasu masu garkuwa da mutane suka kashe wasu mutane huɗu da suka sace a wurare daban-daban a birnin tarayyan Abuja saboda rashin kawo kuɗin fansa da suka buƙata, suka kuma ƙara kuɗin fansan zuwa naira miliyan 100 a kan kowanne mutum. A hirar da ta yi da manema labarai, Sanata Ireti ta ce a watannin da suka gabata ta ja hankalin Minista Wike lokacin da ya je kare kasafin kuɗi kan muhimmancin sha'anin tsaron, amma duk da haka ta ba da tabbacin cewa nan gaba Majalisar Dattawa za ta gayyaci ministan na Abuja game da sha'anin tsaro na birnin. Wasu da suka kira kansu matasan jam'iyyar APC sun yi kira da tsige Alaramma Abdullahi Umar Ganduje daga matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A cewar matasan, tunda har jam'iyyar NNPP ta yi galaba a kan jam'iyyar mai ci a zaɓen shekarar 2023, sun ce akwai buƙatar a dawo da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugaban wannan tafiya. Sadiq Ali Sango ya ce tun farkon nada Abdullahi Ganduje a matsayin shugaban APC ya saba ma doka. Ya ce kamata ya yi shugaban jam'iyya na ƙasa ya fito daga yankin arewa maso tsakiya. Har ila yau dai ƙungiyar ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya guji bawa tsohon gwamnan na Kano wani mukami saboda zargin taɓa dukiyar jama'a. Matasan sun yi kira ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ya shigo jam'iyyar APC domin a taimakawa jihar Kano da ɗaukacin 'yan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ƙungiyar ta kuma wato taya Gwamna Abba Kabir Yusuf murnar nasarar da ya samu a kotun koli, inda ta yi kira gare shi da ya kawo ci gaba a jihar Kano. Sai dai a nasa martanin, mataimakin shugaban APC a jihar Kano, Shehu Mai Gari, ya ce APC ba ta da wata ƙungiya da sunan matasan jam'iyyar. Shehu Mai Gari ya ce 'yan Kwankwasiya ne suke kitsa wannan ɗanyen aikin domin ganin bayan shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin jihar Lagos ta rufe kasuwar Oke Afa Isolo da wato Kataguwa Abule Egba bisa karya ka'idojin zubar da shara da suka haɗar da rashin tsaftar muhalli a kasuwannin. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwar mai ɗauke da hannun darakta mai kula da hulɗa da jama'a na hukumar kula da shara ta Lagos, Mrs. Folashade Kadiri. Hukumar Loma dai ta ce rufe kasuwanni ya zama domin daƙile karuwar matsalolin kiwon lafiya da muhalli. Da yake tsokaci game da hakan, kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar, Mr. Tokunbo Wahab, a wata sanarwa a da ya fitar a ranar Lahadi ta hannun daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatar, Kulle Adeshina, ya ce wani shirin na gwamnati a bara da bai lamunci zubar da shara a ko'ina ba yana nan daram a jihar. Don haka gwamnatin jihar Lagos ta haramta amfani da rarraba robobin riƙe sanyi ko zafi da ake amfani da su a jihar. Ya ƙara da cewa robobin riƙe sanyi ko zafi ne ke da babban kaso na safarar wato na sharar da hukumar kula da sharar ta jihar Lagos ke mu'amala da su akai-akai da ake zubarwa a kan manyan titunan kasuwannin. Adeshina ya yi nuni da cewa ya kamata hukumar yaƙi da rashin ɗa'a da hukumar kula da shara ta jihar da su dakatar da ayyukan duk wani kamfani da ke kera robobin da kuma kamfanonin rarrabawa da ke cikin jihar domin dakatar da wannan aikin. Jami'an tsaron hukumar Civil Defense sun cafke wasu mutum biyu da ake zargi da safarar ƙananan yara guda 16 a jihar Taraba. Waɗanda ake zargin dai sun shiga hannu ne a ranar Alhamis a Jalingo tare da ƙananan yara 16 da suke ƙoƙarin safarar su zuwa jihar Edo. Kwamandan na NCDC dai na jihar, Adamu Salihu, shi ne ya ce wato yaran waɗanda shekarunsu ya kama daga shekara 10 zuwa 16 da mata biyar sai kuma maza 11 an sato su ne daga ƙananan hukumomin Zing da Bali na jihar. Kwamandan ya shaidawa manema labarai a ranar Asabar a Jalingo cewa bincike ya nuna cewa wadda ake zargin suna cikin wata ƙungiya da ta ƙware wajen safarar ƙananan yara. Salihu ya ce akan tilastawa yaran ne wajen yin aikatau da ke jefa su cikin rayuwar matsi har da karuwanci a wasu lokutan. Ya koka kan yadda iyaye ke kasa sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kula da 'ya'yansu, inda suke baiwa wasu da sunan kai su aikatau.
Tuni dai aka miƙa waɗanda ake zargin tare da yara 16 ga jami'ar hukumar yaƙi da fataucin mutane ta ƙasa, wato NAPTIP, domin ci gaba da bincike. A jihar Borno, an zaɓi mace a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Jere a jihar. Hajiya Inna Galadima ta jam'iyyar APC ta zama mace ta farko da aka zaɓa a matsayin shugaban ƙaramar hukuma a tarihin ta Borno. Hajiya Inna ta taɓa riƙe muƙamin kwamishina da kuma mukami na baiwa gwamnan jihar Borno shawara ta musamman. Kafin Hajiya Inna Galadima dai, shugabar ƙaramar hukumar wacce ta farko a jihar ta Borno ita ce Fanta Baba Shehu, wadda da farko aka zaɓe ta mataimakiyar shugaban ƙaramar hukuma a tsohuwar jam'iyyar UNCP, amma daga bisani ta zama shugabar ƙaramar hukumar ta hau kan kujerar sakamakon rasuwar ciyaman ɗin. A ranar Lahadi ne dai shugaban hukumar zaɓe na jihar Borno, Farfesa Muhammad Konto, ya ayyana Hajiya a matsayin wadda ta lashe zaɓen ƙaramar hukumar Jere a jihar. Konto ya ce ta samu ƙuri'u 110,459, inda ta doke abokinta wadda ya samu ƙuri'u 2,478. Jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta lashe zaɓen ƙananan hukumomin jihar 27 da na kansiloli 312 da ke jihar baki ɗaya. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya fara ziyarar ƙasashen yammacin Afirka da Sahel, wadda ke da nufin bunƙasa ƙawancen ƙasar da nahiyar, musamman yankin Sahel, ta fannin tsaro da tabbatuwar demokuraɗiyya. Ziyarar ta Blinken na zuwa daidai lokacin da ake samun rarrabuwar kai tsakanin shugabannin Afirka game da yadda Amurkan ke tunkarar 'yan Isra'ila a Gaza da kuma na Rasha a Ukraine. Ziyarar, wadda Blinken ya shafe mako guda yanayi, wato zai faro ne da Cape Verde gabanin yadda zai yada zango a ƙasashen Ivory Coast da Nigeria da kuma Angola. Wannan ziyara dai ita ce ta baya-bayan nan da sakataren wajen na Amurka ke kaiwa ƙetare wadda ta shafi yankin Isra'ila, yaƙin Isra'ila da Gaza ko kuma yaƙin Rasha a Ukraine ba. Ziyarar na wato matsayin biyan bashi kan alkawarin Joe Biden na ziyartar Afirka cikin shekarar 2023, wadda ke garin Blinken zai yi amfani da damar wajen ƙarfafa alakar ƙasar da nahiyar tare da dakushe ƙarƙashin China, wato ƙarsashin China da Rasha a Afirka. Ziyara ta ƙarshe da Blinken ya kai Afirka shine cikin watan Maris ɗin shekarar 2023, lokacin da ya yada zango a Nijar, wadda ya mayar da shi wani babban jami'in Amurka na farko da ya ziyarci ƙasar ta Sahel da nufin ƙarfafa gwiwa ga shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai ƙasa da watanni 4 da wato ziyarar, sojoji suka hamɓarar da gwamnatin ta Bazoum. Rasha da kamfanin sojojin wato hayarta na Wagner na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen yankin wato Sahel, musamman waɗanda ke fama da matsalolin tsaro, a daidai lokacin da Amurka ke ganin sansanin sojin wato Agadez da ya laƙume dala miliyan 100, kuma wato shine sansanin da yake amfani da shi wajen harba jirage maras tuƙi. A nan kuwa, shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya yi fatali da yarjejeniyar da Habasha ta kulla da yankin Somaliland da ke ɓallewa. Ya yi kira ga Habasha da ta nemi fa'ida daga tashar jiragen ruwa a Somali da Djibouti ta hanyar wucin gadi, maimakon ta yi yunkurin mallake wani yanki ko ƙasa. Somaliland dai yanki ne da ke kusa da gabar tekun Aden, Wadda ya balle daga Somalia a shekarar 1991 a daidai lokacin da ƙasar ta fada cikin rikici ƙarƙashin jagorancin shugaban yankin. Yankin da ya ci gaba da riƙe gwamnatinsa duk da rashin amincewar da ƙasashen duniya suka yi masa. Shugaban Somaliland Muse Bihi Abdi ya rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna da wato Prime Minister Habasha Abiy Ahmed a farkon wannan wata domin baiwa Habasha damar hayar wani yanki mai nisan kilomita 20 na gabar teku domin kafa sansanin sojojin ruwa. Sheikh Mahmud, shugaban Somali, ya yi watsi da yarjejeniyar da cewa ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Yana mai cewa ba za su naɗe hannunsu suna kallon yadda ake cin zarafin 'yancin, wato zarafin 'yancin 'yan ƙasa ba. A ƙarshen makon nan daidai ya isa Masar domin nuna goyon baya ga gwamnatin nasa. Ya gana da shugaban ƙungiyar ƙasashen Larabawa Ahmed Abdul Gayed, babban limamin masallacin Azhar, sai kuma Sheikh Ahmed Al-Tayyib. Masar dai na da saɓani tsakaninta da ƙasar Habasha game da takaddamar dam da ƙasar wato Habasha ta gina a babban mashigar kogin Nilu. Ƙasashe biyun tare da Sudan sun kwashe sama da shekaru 10 suna ƙoƙarin cimma matsaya kan daidaiton wato gudanar da yankuna da Taliban ɗin na aikin dam. A yau ne hukumar ƙasar Kamaru suka fara yi wa wato yara rigakafin zazzaɓin cizon sauro, cutar da a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya ke kisan yara kusan 600,000 a duk shekara a faɗin duniya. Kamaru ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da ta karɓi rigakafin a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Rigakafin malaria dai da wato majalisar da WHO ya wato ya amince da shi, kamfanin hada magunguna na GSK ne ya samar da shi, kuma za a ɗiga wa yara ƙanana a yankunan Kamaru 42 da cutar ta malaria ta fi kyamare. Jami'an kiwon lafiyan sun bayyana matakin a matsayin wato gagarumin ci gaba a shekarun da aka shafe ana fafutukar kawo ƙarshen cutar malaria a Afirka. Ƙarin ƙasashe 20 na nan gaba a wannan shekarar za su fara amfani da wannan rigakafin a cewar shirin na wato ƙawance na Gavi. Rigakafin cutar ya ƙunshi mataki huɗu kuma yana da ƙarfin magance malaria da kashi 30 cikin 100, inda kuma ƙarfin aikin zai ragu bayan wato wasu watanni. Kamfanin na GSK ya ce a wannan shekarar zai iya samar da kusan allurai miliyan 15. Rahotanni daga kafafen yada labarai a ƙasar China suna nuni da cewa aƙalla mutum biyu ne suka mutu, wasu 47 suka yi batan dabo bayan wata zabtarewar ƙasa da ta faru a kudu maso yammacin ƙasar. An kuma kwashe ɗaruruwar mutane daga yankin da ke lardin Yunnan. Zabtarewar ƙasar dai ta faru ne a birnin Zonton kafin ketowar alfijir. Gwamman mazauna yankin ne suka bata, kuma ana ta aikin agaji domin kuɓutar da mutane. Fiye da mutum 500 aka yi nasarar sauyawa wuri. Babu tabbaci kan abin da ya haddasa zabtarewar ƙasar, amma ibtila'in na yawan faruwa a yankin na Yunnan mai yawan tsaunuka. Ana kuma fama da matsanancin sanyi game da dusar kankara da ke zuba a yankin. To yanzu kuma sai rahotanni. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakacin. To madalla masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai rahotanni. Mai martaba Sarkin Jajere Alhaji Hamza Buba Ibnu Isa Mashino Mai Jajere ya ja hankulan iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantu na koyar da karatun Alkur'ani mai girma, duba da irin lada da falala da ke ciki.
Ya bayyana hakan ne a wajen bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma na makarantar Mary Fels da ke garin wato Biriri a ƙaramar hukumar wato Tarmuwa cikin jihar ta Yobe. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى.
Lura da cewa ilimi shine hasken rayuwa, sai da ilimi ne ake samun ci gaba, musamman ma ilimin Alkur'ani mai girma. Mai martaba Sarkin Jajere, Alhaji Hamza Buba Ibn Isa Masho Mai Jajere, ya ja hankulan al'ummomin iyaye da su riƙa sa 'ya'yansu a makarantu, musamman ma na koyon karatun Alkur'ani mai girma, duba da ladan da yake ciki.
Ƙalubale kaɗan daga ciki, a kullum nake faɗa, ko bara ma babban gida mun yi wannan magana. In ka duba ɗalibai da suka yi sauka, galibi yawancinsu mata ne. To su yaranmu maza samari ina suka tsaya, wanda kuma su ne ginshiƙai a dukkan al'umma mai tasowa? Saboda haka ya kamata mu iyayenmu a tsika, kar mu ce yaronmu namiji ya tafi karatun boko, ita mata kuma tunda aure ne ƙarshen da shekara 14 ta je ta karanta Qur'ani, shikenan ta gama. To abin ba haka yake ba. A gaskiya kowane jinsi na maza da mata, kowa ya kamata ce ya samu ilimi daidai gwargwado iya iyawansa da iya ƙarfin iyayensa da zai iya.
Da yake nasa ƙarin haske, Dr. Muhammad Dawud, malami a jami'ar jihar Yobe, ya bayyana irin kaɓaki da lada da ke ciki da falala ga wanda ya haddace Alkur'ani mai tsarki.
Wani abun ma da zai ƙara harzuka mutum shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa gobe kiyama idan aka tasamma kiyama, aka zo za a shiga gidan aljanna, to za a gaya ma mai shiga gidan aljanna ya karanta ƙur'ani.
Shi ma shugaban makarantar Mary Palace Babban Gida, Malam Adamu Babban Gida, godiya yi ga dukkanin wanda suka halarci bikin saukar karatun Alkur'ani da ya kammalu a garin Biriri.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa godiya ma Allah shine ya zama kana yawan ibada. Da haka muna ma Allah subhanahu wataala godiya, sannan muna miƙa godiya da jinjina ga mai martaba sarki da kuma shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisa mai wakiltar Tarmuwa Local Government. Muna musu godiya da fatan Allah subhanahu wataala ya yi wa rayuwarsu da zuri'arsu albarka.
Muna gode wa Allah kamar yadda yaran nan suka samu wannan karatu a ɗan shekaru ƙalilan. Muna gode wa Allah da fatan Allah sa wannan karatu da suka yi ya zama mai albarka a ƙasar nan baki ɗaya.
Su ma dai wasu daga cikin ɗalibai da suka samu saukan sun yi karatu kamar haka.
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan daga Damaturu, jihar Yobe.
A wani mataki na daƙile haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar nan, wata tawaga daga ma'aikatar ma'adinai ta ƙasar nan ta ziyarci wasu yankuna a ƙaramar hukumar Balanga ta jihar Gombe da ake yin haƙar ma'adinan ta haramtacciyar hanya. Wakilinmu a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da cikakken rahoton.
Matsalar haƙar ma'adanai dai ta haramtacciyar hanya a wasu sassan Najeriya sai ƙara ƙaruwa take ta yi. Wannan yawaitar matsalar ya karar da wata tawaga daga ma'aikatar ma'adanai ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Zakari Adamu da ke zama Federal Mine Officer a Turance ta ziyarci wasu sassa na yankin hukumar Balanga a jihar Gombe inda ake haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya. A jawabin sa fadar mai martaba Balawaja, Injiniya Zakar Adamu ya ce manufar ziyarar su jihar Gombe ita ce faɗakar da waɗanda suke yin haƙar ma'adan ba bisa ƙa'ida ba Domin neman tubarrakin basaraken, lura da cewa sarakuna 'yan ƙasa suna da gagarumar rawar takawa wurin shawo kan wannan matsala da ya ce gwamnatoci suna ta ƙara ƙoƙarin ganin an samo bakin zaren an magance ta.
Dalilin zuwa mu shine don mun samu labarin cewa ana aiki illegal mining, wata ana tonon ma'adinai ba tare da ka'ida ba a nan. Sai sa muka je don mu gani wa idan mu, kuma mu sanarwa shi Royal Highness Bello Waja akan abin da ke faruwa, don ya taimaka mana ya gargaɗi wa mutanen ƙasansa akan cewa duk abin za a riƙa yi sa akan doka. Eh, su din ma muna magana da su, mukan faɗakar da su, kuma duk inda muka je muka same su mukan gaya musu cewa su haɗu su haɗa kansu don su zo a musu takarda don su ci gajiyar abin da gwamnati za ta iya musu, sannan kuma don su ma su yi aikin su babu tsangwama. Eh, to in ka duba gani, a duk fitan da nake yi nakan fita da shi kwamishina na ma'adanai na jihar Gombe, a mai da lamfin daga Alhaji Sunusi Ahmed, wanda yake da shi muke zagawa, a kuma yana gani su ana faɗakar da mutane cewa eh, su zo su yi, kuma ita gwamnatin jihar Gombe cewa ana ba ta shawarar cewa tana iya shigowa ciki don ta tallafa wa mutanenta. Eh, gaskiya ba mu da matsala gaskiya da gwamnatin jihar Gombe. Gaskiya muna da kyakkyawan fahimta, kuma ayyukan mu tare muke yi da su, kuma cikin yardan Allah ina ga babu wani damuwan da za a samu.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Yayin da ake ci gaba da samun taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso yamma da wasu sassa na ƙasar nan, masana na ci gaba da jan hankalin masu ruwa da tsaki a jihar Gombe da su ci gaba da ba da gudumawa wurin inganta sha'anin tsaro. Kwamishinan tsaron cikin gidan jihar Gombe, wato Kanal Abdullahi Bello mai ritaya, a yayin wata ganawa da manema labarai ya ce sha'anin samar da tsaro na kowa ne, ba wai na gwamnati kaɗai ba. Daga Gombe ga rahoton da Muhammad Ibrahim Pantami ya haɗa mana.
Sau da dama dai masu ruwa da tsaki suna bayyana cewa tabbatar da tsaro abu ne da ke buƙatar a yi wa taron dangi da 'yan magana kan ce kisan baki sai gayya, ba a bar wa gwamnati ta kaɗai ba kawai. Muhimmancin tsaro wurin samar da ci gaba ya sa galibi mahukunta a koda yaushe suke gudanar da jerin tarurruka domin zakulo hanyoyi na inganta tsaron da kuma kyautata jin daɗin al'umma. A cewar Kanar Abdullahi Bello mai ritaya, kwamishinan tsaron cikin gidan jihar Gombe, a zanta shi da manema labaran ofishinsa, ya ce masu ruwa tsaki suna da gagarumar rawar takawa wurin dafa mahukunta a inganta tsaro, musamman a jihar Gombe, domin jihar ta ci gaba da morar zaman lafiya da take da shi don samar da ci gaba mai ɗorewa.
Wannan magana ya kyau, wato su masu ruwa da tsaki su dama na farko kaga akwai shawarwari, akwai information, sannan kuma akwai su kansu waɗanda suke ƙarƙashin su. Kaga kowa yanzu yana da area da yake mani. In kowa ya abin da ya kamata yi, zaman lafiya zai samu. Kuma ina son ƙara maka cewa ka sani cewa shi zaman lafiya nan shine babba akan kowane abin da ake ciki a ƙasa. Domin kai za ka kwanta gida, ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, ka je kasuwa, ka je makaranta, ka je asibiti, ka je duk inda kake son tafiya, ka je gona, ka je kiwo. Zaman lafiya shi yake ba da wannan.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Wani magidanci mai suna Usman Muhammad da ya ɗauki alkawari idan Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya yi nasara a shari'ar da aka yi ta zai tafi Kano akan keke daga garin Damaturu, tuni ya kama hanyar zuwa Kano don yi wa Abba Gida Gida wato murna. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
A ƙoƙarin ganin cika alƙawari na wani bawan Allah da ya ɗauki alƙawarin cewa idan shari'a ta gudana Abba Gida Gida Abba Kabir Yusuf ya yi nasara, to fa zai tafi Kano tun daga garin Damaturu zuwa birnin Kanon Dabo domin ya nuna murnarsa ga Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Malam Usman Muhammad ya yaba wa al'ummar jihar Kano da suka tsaya cacus suka goyi bayan Abba Kabir, ya yi godiya ga alƙalan da suka tsaya ka'in da na wurin tabbatar da gaskiya da adalci.
Saboda abin da ya sa zan tafi, saboda dama na yi alkawari akan cewa idan har Allah sa ya yi wuni a wannan shari'an da yake abin nan shi, wannan shari'an da yake yi, zan ɗauki daga nan zan tafi a keke zan ce wajensa, saboda mutum ne na gari, eh, mutum ne na gari wanda yake da alheri a mutane, kuma mutane da suke son sa, kuma ni dama asali ni dan Kano ne.
Daga ƙarshe ya shawarci al'umma da su taya shi da addu'a ganin ya cika wani alkawari da ya ɗauka na tafiya akan keke daga Damaturu zuwa birnin Kano.
Insha Allah ina riƙe da addu'a Ubangiji, insha Allah addu'a nake, ina ta roƙon Allah, Allah ya san da shi lafiya, in shika alƙawari na wannan da ne zan gaisa da Abba Gida Gida. Jagora Kwankwaso, ina da sako a wajen shi ma, in naje zan gode masa abin da kan ƙoƙarin da ya, saboda shugaban ƙasar namu ma shi ma zan aika masa da godiya saboda ya yi ƙoƙari yadda ya kamata. Kuma kotun kolin nan shi ma ni dama na san insha Allah haka zai aikata, saboda na san ba zai cuce mu ba, kuma ya biya mana bukatan barka da Qur'ani. A dalili wannan zan je wajen Abba Gida Gida, zan je in gaisa da shi kawai in shinye buri na.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan daga Damaturu, jihar Yobe.
'Yan kwanakin baya hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Gombe ta sanar da ranar da za a gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Shugaban majalisar gamayyar ƙungiyar jam'iyyun siyasa na jihar Gombe, Abubakar Muhammad Aliyu, ya yi kira ga hukumar da ta shirya gudanar da sahihi kuma karɓaɓɓen zaɓe domin ƙarfafa dimokuraɗiyya. Ya yi kiran ne a hirarsa da manema labaru jim kaɗan bayan sanar da ranar gudanar da zaɓuka a jihar. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
A makon jiya ne dai Alhaji Sa'idu Shehu, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Gombe, ya sanar da cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar ta Gombe za ta gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a jihar a ranar 27 ga watan Afrilun wannan shekara. Sanar da wannan rana da hukumar ta ya sa Abubakar Muhammad Aliyu, shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa na jihar Gombe wato IFAC, da kuma Alhaji Muhammadu Garba Sarkin Malaman Pantami, shugaban jam'iyyar AKO na jihar Gombe, a zanta wasu da manema labaru suka ce daman wannan rana ce jam'iyyun siyasa da yawa a jihar ta Gombe suka yi ta kewar ganin wato sauraron hukumar ta ayyana, saboda sun kimtsa domin su shiga fafata da su a zaɓen da suka bayyana fata cewa za a gudanar da karɓaɓɓe kana sahihin zaɓe na gaskiya don samun ɗorewar dimokuraɗiyya.
Mu wannan kira mun ji daɗi da aka kira mu, saboda hakan yana nuna mana alama ne na adalci da za a yi. Sannan kuma muna kira ga hukumomin zaɓe da su kwatanta yin adalci akan dukkanin wata jam'iyya, saboda a ci daɗin dimokuraɗiyya, a gudu tare a tsira tare. Cikin gwiwan shine kiranmu da aka yi, ganin cewar tun a baya ba a cika wani abu makamancin haka ba. Yanzu kiranmu da aka yi aka ce a zo a yi zaɓe, to muna da yaƙinin cewa in Allah yadda za a kwatanta adalci kuma za
Mu ƙwarin gwiwa shine ta kira mu ta sanar da mu. Da ba za ta yi zaɓe na gaskiya ba, a jihar Gombe APC ne take mulki. Da kawai sai dai mu ji cewa APC ta naɗa ciyamomi, ta naɗa kamsiloli, to ta da sauran su dipiti da za a sa. To mu muka dage cewa a yi zaɓe, daman shi mai girma gwamna yana so zai zaɓe. To amma mu muka ƙara tunatar da shi cewa lokaci ya yi wanda za a yi zaɓe.
Muhammad Ibrahim Pantami daga Gombe, labarun Kaftan TV Hausa.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa sai labaran wasanni. Shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino ya yi kira da a ɗauki hukunci mai tsauri ga ƙungiyar wato Udinese da magoya bayanta da suka yi kalaman wariya a lokacin wasan ta maula. An dakatar da ɗan wasan da AC Milan ta yi nasara a gidan wato Udinese na ɗan wani lokaci bayan da 'yan kallo daga masu masaukin baƙi suka yi wa golan Milan Mike mai magana wato Maignan kalaman wariya. Infantino ya sanar da hakan ne a shafinsa na sada zumunta na X, wadda aka fi sani da Twitter, cewar ya kamata a ɗauki hukuncin mai tsauri ga waɗanda ke kalaman wariya ga 'yan wasa. 'Yan wasan na AC Milan dai sun fice daga wato fili lokacin da mai ganye yi wato korafin ya ji kalaman wariya daga wani sashin 'yan kallo a filin wato Stadio Friuli. A cewar golan, bai kamata ake yi wa 'yan wasa kalaman wariya ba a lokacin taka leda, amma abin takaici da hakan ke faruwa a shekaru da yawa. Milan da Inter dai suna goyon bayan Maignan. Siriya ta sanar da cewa ta yi Allah wadai da kalaman wariya lokacin wasa. Shi kuma Kylian Mbappe ya buƙaci da a kawo ƙarshen wagga lamari. Magoya bayan ƙungiyar Arsenal a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sun taru a wani coci domin yin addu'o'i na musamman domin nuna godiya bayan da ƙungiyar ta lallasa Crystal Palace da ci 5-0 a wasan Premier da suka buga a ranar Asabar.
Yayin taron addu'o'in da magoya bayan sanye da rigunan ƙungiyar ta Arsenal sun yi ta rera waƙoƙin yabo tare da bayyana godiya ga ƙungiyar saboda bajintar da ta yi. Sun kuma yi addu'o'in gabanin Arsenal ta doke kan ta ɗore kan wannan tafarki a gasar. Wani ɗan jarida mai suna Kennedy wato Muriti, wadda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron addu'o'in, ya wallafa hotunan a shafukansa na sada zumunta. A yanzu dai Arsenal da Manchester City suna kan wato kan a teburin gasa da maki 43, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta sha gabansu da maki 5. Ɗan gaban Brentford Ivan Toney na Ingila, wadda ake alakanta shi da Arsenal da Chelsea, ba zai matsa kan ƙarin wato barinsa ƙungiyar ba a watan nan na Janairu, har ma ya shirya ci gaba da zama zuwa bara. Newcastle United dai ba za ta sayar da 'yan wasanta biyu na Ingila ba, ɗan baya wato Kieran Trippier wadda Bayern Munich ke so ko kuma ɗan gaba Callum Wilson wadda ake cewa Atletico Madrid na neman shi a wannan watan. Trippier da Wilson dai ba za su matsa lamba don su tafi ba, amma Bayern za ta yi ƙoƙarin jarraba sa'ata ta hanyar gabatar da tayi mai armashi fiye da na baya bayan Newcastle ɗin ta yi watsi da tayin tun farko. Ita dai Newcastle dai tana son euro miliyan 15 a kansa daga Bayern Munich, to amma ƙungiyar ta Jamus tana son ta kare wato ta karɓe shi a matsayin aro ne. Zai zama dole Newcastle United ta sayar da ɗan wasanta na tsakiya ɗan Brazil Bruno Guimaraes da kuma ɗan gabanta na Sweden Alexander Isak domin kar ta saba ka'idar cinikayyar 'yan wasa. Idan son samu ne wato Jose Mourinho ya fi so ya ci gaba da zama a Italiya bayan da Roma ta kore shi, kuma tuni ma yana shirin tattaunawa da shugaban Napoli Aurelio De Laurentiis don karɓan wato zakarun Serie A da ke fama da wato gasar a bana. Crystal Palace ta fara duba sunayen waɗanda za ta zaɓa domin wato maye gurbin kocin ta Roy Hodgson, inda ta fara nazarin tsohon kocin wato Tottenham Forest Steven wato Cooper da tsohon kocin Wolves Julen Lopetegui da kocin Spain Kieran McKenna da kuma tsohon kocin Metz wato Bo Svensson da sauransu. Tottenham ta yi watsi da tayin fan miliyan 20 daga Al Nassr a kan ɗan bayanta na Brazil Emerson Royal, kuma ƙungiyar ta Saudiya na duba yiwuwar ƙara farashin har yanzu. Juventus kuma wato Juventus na son ɗan wasan wato tsakiya na Tottenham Pierre Emile Højbjerg, amma kuma ita Spurs tana son sayar da shi ne gaba ɗaya ko kuma ta bayar da aronsa da sharaɗin sayan ɗan wasa na tawagar ƙasar wato Denmark. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan duka-duka abin da ya samu, amma kafin yi bankwana da ko ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin dai kun ji cewa rundunar sojan saman Najeriya ta hallaka wani gawurtaccen ɗan fashin daji da ke addabar jama'a. Hakanan kun ji cewa an cafke waɗanda ke da hannu a safarar yara a jihar Taraba. A ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya fara ziyarar aiki a wasu ƙasashen Afirka. Hakanan kun ji cewa shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya yi fatali da yarjejeniyar da Habasha ta kulla da yankin Somaliland da ke ɓallewa. A ɓangaren wasanni kuwa kun ji cewa magoya bayan ƙungiyar Arsenal sun yi addu'a a coci domin samun nasara.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdulfatah Hassan da na karanta, sai kuma Abubakar Ibrahim da ya haɗa mana labaran, sai kuma mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa, sai kuma mai tacewa Moshud Ajibo. Da haka nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Allah ya taimake mu.